Yi bayani ne akan wani simple abu mara wahala kuma wanda wasu suke ɗaukarsa mai wahala, wato yadda ake gano narrative mai kyau wanda zai bada kuɗi, narrative mai ma'ana akan token, ma'ana token ɗin da ake yayi. Wai tukunna ma ya kamata mu san menene narrative. To bari in nuna mana narrative. Kun ga wannan ɗan hoton da kuke gani, wannan gurin sunan nan da sunan da hoton, wannan su ne narrative. Wani zai iya ce maka hoton ne narrative zalla, wani ya ce maka ai sunan ma narrative. To duka biyun ne mu je su ne narrative. Kar ka wahala da kanka. To wani suna ne yake trending a yau? Wani kalar hoto ne yake trending a yau? Simple, wannan shine narrative. Shine narrative wanda zai bada kuɗi. So yanzu gashi na buɗe DEX Screener na, kuna gani sabuwa ce. Ina buɗe ta, abin da na fara kalla, sai in buɗe na farkon nan, naga an rubuta cat, sunan mage kenan. Kamar kuliya kenan ko? Na ga hotonta, sai in yi back, na gama. Na biyun nan Z ce, na ma gano ko ban buɗe ba. Gashi nan Zent, kun ga hoton nan ko? Zent, kun ga na gani, ba ma sai na abun nan ba. Ba daga guda ɗaya ake gani ba, wannan kamar stool ne. Ba sai da haka na ma gani. Photos, yauwa, to ga wani red whale. Ga wani abu kamar yanayin kamar dorinar ruwa ce ko menene, kamar wani shark shark, gashi nan dai na gani red whale ko in 100K, sai in yi back. To ga wani kuma blue whale. To kan tun daga nan ya kamata ka gane, kaga hoton ne dai. Wannan an ce blue whale. Wannan an ce maka red whale. To kai a hankali me yake nufi? Kai ka san wannan kalmar whale da kuma wannan hoton fuskar nan su ne narrative yau. Duk inda aka da sarrafa wani abu, zaka tarar irin abu mai irin wannan sunayen guda biyu shine yake bada ma'ana ko? To ka ga na tun daga nan na riga na gane. To wai ta ina tabbatar da shine narrative yau? Ga wani moon, moon menene? Moon whale again. Moon whale. Kuma ga hoton abun a gefe. Ko? Dan Allah sai na ce maka yanzu kalmar whale da fuskar nan ita ce narrative. Ko fuskar na gani ta kaɗai na sana. In ka ci gaba da wani, ga wani first me yake? First time, kaga wannan fuskar mutum ce. Ita ma narrative ce, saboda in ka duba a baya ma za ka ga akwai wanda shi ma gashi na haka. Shi ma fuskar mutum ce. Haka ɗin bai ba buɗe ba, amma duk still dai ko ta saman nan za ka ga narrative ɗin nasa bisa a description ma gan shi dai, shi ɗin ne dai ko? Sai na tsaya nemo narrative. To wannan hanya ce mai sauƙi ake koya wa waɗanda suke nemo sababbin tokens, wanda suke neman signal. To ga fa inda ake nemo signal cikin kwanciyar hankali. Straight za a cikin minti 2 za ka nemo signal, za ka gane ma wacce nahiya ma ya kamata in kalla. To kaga idan ni mai wayo ne, ina son in searching ko sai in tafi searching, sai in rubuta whale. Duk wani wala-walai zan gansu. To ba iya nan ake ganewa ba, ba zai yiwu a ce a rana whale wannan ɗaya ne yake ba, sai ka ci gaba da tafiya. Flame ɗin nan kamar wuta ko? Sai muga menene. Yauwa, kaga da gani ka san wuta ce. To gashi kaga sai ga idan wani abu, ga wani tata, tata kuma. A'a. To wannan kaga ba narrative ɗin mu ba ne na yanzu. Kaga wani purple waye, kamar kifi nake gani ko me. Kaga shi ɗin ne dai. Kaga shi ba a rubuta whale ba, amma ka duba fuskar. Itan ce dai. To dan Allah sai na ce maka wai menene narrative? Ya kamata mu wuce wajen. Wannan shine narrative, kuma trending narrative, ba common narrative ba. Ka gane ai, trending narrative. To kana ƙara yin ƙasa, ga wani bird whale. Ka gan shi bird whale. Ka kai ko bai buɗe maka ma ka san shi ne ma. Ka gani. Ka ga fuskar. Ka gani bird whale. To in muka ƙara gaba, ga wani hishima, wannan carrot, wannan brain. To a haka za ka gane sunayen da suka fi yawa a kan board in kana ɗan jajja. Ka ga na ga hoton mutum guda biyu ko? To ba zai yiwu a ce a yi narrative ɗaya ba. Ka ga yanayin rubutun nan ma, wani lokacin za ka ga irin wannan rubututtukan masu yanayin kamar ɗige-ɗigen nan, a yi rubutu da ɗige-ɗige, shi ma kansa wani abu ne. Wani lokacin shi ma yana iya zama narrative ɗin rana wanda ake motsi da shi. Amma ina roƙon mu da a yi mana like da subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin sanin shirye-shiryen mu na nan gaba da zarar mun ɗora. Kuma ina roƙon ku da ku kalli bidiyo na online. Saboda kallon sa online da yi min tambayoyi a online ɗin nan shi zai bani ƙarfin gwiwa. Ina nufin ka kalla a YouTube, ka bar min shi a YouTube. In zo in tarar ka kalla, ga mutunan sun ƙaru ko in ga viewers sun ƙaru. Shi zai tabbatar min da cewa ana jin daɗin kallon bidiyo na kuma ana nishaɗantuwa. Sannan tambayoyi Ma wani abu ne in kana tambaya akan abin da ba gane ba, shi ma zai ƙara bani ƙarfin gwiwa in ci gaba da yin irin waɗannan bidiyoyi, domin na san jama'a suna amfanuwa kuma suna jin daɗi. Kuma wannan abu kamar ƙanin kyauta ne zan ce nake maka, don wallahi wannan ilimin da nake baku, mutum wallahi wani ko miliyan nawa zai bayar ba zai same shi ba. Wanda zaka je kai ta ba da kuɗaɗen ka ana classes kala kala, ana cutar ka, ko kuma a ƙi fitowa directly a koya ma. To wannan na ɗauke shi kamar sadakatul jariya ne nake yi wa Hausa community, domin ƴan uwana Hausawa kuma ku ƙaru daga ilimin da Ubangiji ya hore mana. Saboda ƴan uwana waɗanda suke da burin koyon kuma ba su da halin da za su. To wannan kamar sadaka ce nake wa gare ku. To bari mu ci gaba da karatu. Kun ga ga wani ma a nan, white whale. A'a, a'a, white whale, white fish. To ba shi kun white fish. Ka amma ni kamar ɗazu ma na ɗan ga fish fish ɗin nan. To kaga an ce from white whale dev yayi white fish. To sai ka ƙara wani, ga cloudy. Cloudy, cloudy shi ma kifin ne ko don kaga ba kifi ba ne ba. Mutane ne suna irin busy ɗin nan. Kaga shi kansa wannan narrative ne mai kyau. Ga wani clash. Shi kuma kare. Normally daman an fi trending gaskiya, abubuwan da suka fi trending ma a Twitter, sorry, a kasuwar mu ta DEX ɗin nan ma na crypto. Majority za ka ga ɗan abu mai ɗan kare kare, mai ɗan mage, ɗan kifi. Yau ka gani? Can mun ga fa white fish. Kaga ga wani fish ɗin ma. Shi sunansa ma fish. Shi kansa ma sunanta fish. Ka gani? To wannan sai an ce maka narrative ne don Allah. Ga wani ma golden whale. Ka gani? Shi ma whale ne na ɗazu. To ka ga yau me yake nuna maka? Most trended tokens. An aka ce most trended tokens, ana nufin tokens ɗin da suka fi kowanne trending ma a duniyar mu yau gaba ɗaya. Fish ne da whale. Saboda da na ɗau kawai a screen ɗina su na dinga gani. Ga wani Kuromi. Ah, shi wannan ƴar budurwa ce. Ga wani da M, ka duba don Allah. Kalli blue whale. MM, ka duba wani MH whale. Blue whale. Kaga ga wani. Suka sai an ce maka yanzu wannan whale ne. To wannan hanya ita ake bi. To idan ka samu wannan shi kenan ka gama. In kana so ka gane sha, ya za in gano wannan tunda na fuskanci whale whale ɗin nan su suke yayi yau, sai in zo nan gurin. Ina zuwa nan, abin da zan yi abu ne guda ɗaya. Ba zan wahalar da shari'a ba. Zan sauƙaƙa wa kowa. Ta ina zan sauƙaƙa wa kowa? Ta guri ɗaya zan sauƙaƙa wa kowa. Shi ne zan yi amfani da basira ta wajen gano whale. Sai in haka in danna searching, sai in rubuta whale. Tun da dai na fuskanci tokens masu whale sun fi yawa. Blue whale, white whale, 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 whale. To a nan kawai sai ka je ka nemo whale ɗin da ya maka. Kaga ga wani suke. To sai ka duba shi kaga, sai ka buɗe shi kaga mintin sa nawa. In ka ga sabo ne, ka ga bai daɗe ba, kawai sai ka shige shi. Ka san in ka je ka gama wani ɗan wancan ɗin ka duka duka ɗinka ya ba da ma'ana, kawai za ka shiga. Ka san yau trending ake. Yau duk influencer ko influencer da zai posting, zai post, zai iya loki za ta iya hawa, kana hawa wanda ya ɗan yi bacci influencer kawai daga wanda aka ba mutane a ciki sai ya shiga. Allah ya sa kaga da yayi calling ɗinsa an shiga, kai ma za ka ga kun ɗaga. In ba haka ba ma dai idan ya kasance whale zai shiga token irin masu kuɗin nan sosai, ka ga irinsu za su nema su ba wa community ɗinsu su ma ko kuma su ma su shiga saboda sa su fi amfanuwa, saboda shi ne yake trending. Abin da yake trending a rana kawai shine narrative. To ina ba wai ina nufin ba kullum whale za ka dinga nema ba. Ka duba ka ga wani kabuto. Bini bini zai ga ana yayin kabuto ɗin nan, buto buto irin waɗannan su Wojak ire-irensu. To duk abubuwa ne da za ka dinga kallon kasuwa da ka buɗe. Amma akwai wani sirri da nake so in faɗa mana. Ba zai fa yiwu ba ka ce kana buɗe kawai, misali ka yi wata ba ka shiga kasuwa ba, ka ce kana zuwa update ɗin da kake da shi na jiya shine yau. Kullum ana samun update. Yawan kallon ma kasuwar da kake, kana kallon irin tokens ɗin da ake yi. Ana ƙirƙirar wani token ɗin kana buɗe ma shi kansa, kada an ce maka whale ɗin nan, ya kamata ka buɗe shi ka ga yana da Twitter handle ne. A bayan Twitter handle, waye dev ɗin da ya ƙirƙire shi, me yasa a description ɗinsa, yanayin community suna shiga, ana shiga da manyan kuɗaɗe. Duk ire-iren waɗannan abubuwan su ne abubuwa da ya kamata mu gane gurin shiga token. Wannan ilimin da nake ba mu fa na gaya mana kar mu ɗauke shi a wasa, kuma wanda ya datse mu a yanzu ina so in gaya mai cewa ya daure ya yi liking da subscribing domin sanin shirye-shiryenmu na nan gaba da ƙaruwa da ilimi.
Na crypto da ma internet related, a gaba ɗaya abubuwa na internet a yaren Hausa cikin sauƙaƙawa ba tare da ka ɓata lokacin ka ba ka sha wahala. Wannan shine dalilin da yasa muka ƙirƙiri wannan channel tamu. Sannan muna roƙon ku da ku daure ku mana like da subscribe, ina ƙara maimaitawa. Sannan ayi wa 'yan uwa sharing. Muna da WhatsApp group da muke tattauna irin waɗannan abubuwa na ilimi, na fahimta, na ci gaba, da muke amsa tambayoyi idan ta kama, ko kuma updating ɗin followers ɗin channel ɗin nan akan irin waɗannan abubuwa. Da zarar za mu ɗaura bidiyo za mu iya faɗa musu, ko kuma a nan ma wani zai iya tambaya ya ce da Allah ba a taɓa mana bidiyo akan kaza ba, za a yi bidiyo a nuna mutum, a feɗe mai mutum abu daga samansa har ƙasansa domin ya fuskance shi. Ina roƙon ku da ku sa mu a cikin addu'a, Allah Ubangiji ya ba mu iko wurin canja Hausa community daga zama waɗanda ba su san komai a intanet ba, ya kasance muna da lada a cikin wannan abubuwa. Don mun ɗauke shi wani abu ne kamar sadakatar jariya muke yi. Taimako ɗaya da za ku yi mana shine kuma ku taya 'yan uwa da sharing da gaya musu alfanun wannan ilimi da ya zo maka kurkusa. Saboda ilimin nan wataran da kuɗinka ma zan iya cewa sai da rabanka. Wani bai ma san, wani yana son ya ilimin amma bai ma san hanyar da zai bi ya samu ilimin ba. To shi yasa muke ta waɗannan 'yan bidiyoyi domin su amfanar da jama'a. Mun gode, mun gode. Sai mun haɗu a cikin wani shirin.